Labarai da ɗumi-ɗuminsa daga Gabas ta Tsakiya a dangane da batun tattaunawar sulhu na tsagaita wuta da ake yi tsakanin ƙasar Amurka da kuma ƙasar Iran, wanda ake tattaunawa a Pakistan a Islamabad, inda babu shakka tawagar ƙasar nan ta Iran sun je domin wannan tattaunawa, haka zalika tawagar ƙasar Amurka. Wannan wata tattaunawa ce da ake kallanta da idan abin ya ɗore zai kai ga izuwa a samar da zaman lafiyar da ba za a ƙara yaƙin ba, wanda wasu ke fatan haka, wasu kuma na ganin cewa ba lallai hakan ya tabbata ba. Inda babu shakka tattaunawar ta so ta watse kafin zuwan tattaunawar, amma daga ƙarshe Iran ta ƙara wasu sharuɗa guda biyu wanda dole sai ƙasar Amurka ta cika su sannan a zo tattaunawa. Dole sai an daina kai wa Labanan hari, ƙasar Isra'ila a dakatar da ita. Haka zalika wato dai ba za a turo tattaunawar a turo waɗanda aka ga dama ba, sai dai a turo wasu manyan jigajigai. Inda a ƙasar Amurka duka ta amince, inda aka dakatar da ƙasar Isra'ila da kaiwa wato Labanan hari, sannan kuma aka turo jigajigai, ciki har da JD Vance, mataimakin shugaban ƙasar Amurka, da kuma wato ministan wato harkokin tsaron ƙasar, da kuma wato jakadan ƙasar Amurka. Inda daga Iran kuma aka tura Abbas Araghchi, ministan harkokin wajen ƙasar, da kuma wato ministan harkokin da ya danganci wato tsaron ƙasar, da wato ɗaya ministan da aka tura, wanda babu shakka suka jagoranci tafiyar domin wannan tattaunawa. Shin me ke wakana dangane da wannan batun tattaunawa? Ya abin yake? Ga Alisuwa, ga bari mu sanya muku shi domin ku ji cikakken yadda abin yake.
Waɗannan su ne wakilan ƙasar Amerika, mataimakin shugaban ƙasa da kuma ministan harkokin tsaro da kuma jakada na kusa da Trump kenan, wanda suka ziyarci Islamabad a jiya. Dan Allah ku duba irin yadda suka zo da motocinsu, saboda zunzurutun ma ba su yadda da Pakistan ɗin ba. Gani suke yi kamar dai irin dai abin da suke yi wa wasu ƙasashe, sai an zauna meeting su harba bom ko kuma su zo su tada zaune tsaye. Wato dai duk wani abin da suke tunanin sun kulla fa, da kuwa da suka yi da Iran ta zo ta warware, ta gane su, ta fara maida musu yaren da suke yi. To zunzurutun wannan rashin yaddan ne fa suka zo da matakan tsaron su, suka zo da motocin su bulletproof, suka zo duk dai wani kai daidai da abincin su, aka ce har ruwan shan su da shi suka zo. Abu dai a tsorace, su kansu ba su yarda da kansu ba. Ku kun san da cewa idan ba Jamhuriyar Musulunci ba, babu wacce za ta ɗauko mataimakin shugaban ƙasa. Wallahi Iran idan cewa ta yi shugaban ƙasar da kansa ya zo, wallahi sai ya zo. Idan cewa ta yi ya zo, wallahi sai ya zo. To dai kun gani, zunzurutun cewa sun tabbatar da cewa sun san abin da suka kulla, kuma suna tunanin abin da suka kulla fa an warware kuma an ƙara kulla musu. Yau ga da abin da suka zo da motocinsu da jirgin samansu da ruwan sansu, duk wani abu nasu, har da ma wanda bodyguard ɗinsu da kwamfutocinsu da komai. Kai, wallahi ko iya wannan mun ci nasara. Ga kuma wakilan ita kanta Pakistan ɗin, kuma ga wakilan Iran ɗin nan, ga sanan su ma inda aka zo aka zazzauna, inda kowa an kawo shi za a zo a tattauna akan a tattauna din. Gashi nan kuma yanzu insha Allah komai ya ci gaba. Wallahi wani abu sai Jamhuriyar Musulunci. Allah, ku riƙe Allah. Wallahi duk wanda ya riƙe Allah ba wanda ya shiga bayansa. Yau dai ga Jamhuriyar Musulunci ta kai ta kawo, sai ta zaɓa. Bayan ta zaɓa ɗin ma, ko ana so ko ba a so, sai an taso ɗin. Amma a tasowar, kai kanka ka san da cewa a yanzu haka idan aka ce musu ket, wallahi fita za su yi da gudu ko kuma saki tsari a zaune, saboda zunzurutun tsoro. Su yanzu gani suke har a zo a gama tattauna wannan fa za a kawo hari. Abin da dai suke yi dai sun tabbatar da cewa yanzu an yi musu. Ka san idan ka tabbatar da mutum mugu ne, ka nuna mai kuma ka san muguntarsa kuma ka fisa muguntan, to duk duniya ba wanda zai fi tsoro in ba kai ba, saboda kai ka san sa, ka san takunsa, ka san motsinsa. Shi yasa aka ce ka tsoraci wanda ya san halinka, ka tsoraci kuma wanda ya san irin makircin da kake makirta. Idan kai sake ya juyo kanka, to ka shiga uku. To abin da ake yanzu tsakanin Iran da Jamhuriyar Musulunci kenan. Ta taso da su, sun zo, kuma dole su zo din, kuma dole su bi sharuɗoɗi din, kuma dole a tsayar da yaƙin, saboda idan ba haka ba rangar za a yi kimar da mutuncin da komai daɗa cewa ya da dai mun san kawai za a je shan shayi ne a ƙara komawa. Yadda za su je su shirya, su ma ka za su je su shirya yadda za su je su kai. Dole fa sai sun biyayya, dole ne, dole ne, saboda duk ina to ita Jamhuriyar Musulunci ta dame su, ta danne, ta sani kuma ta sani. Idan kuma suka ce za su tada din, shafe su za a yi. Sun san an san tafi ƙarfin su din. Ƙasa ɗaya, ƙasa 11, har da walfawa a ciki, har da wata zuciyar duniya ga baki ɗaya, wacce ita ba wanda ya sai hana ta, ba kuma wanda ya sai sa ta. Yau gashi an hana ta, an sa ta, kuma dole ta yadda, kuma ta zo ta durƙusa. Ubangiji Allah sa mu dace, Allah ya ɗauka musan wannan. Wai jiya kun san irin nasarar da dakarun mai nasara na Lebanon suka samu kuwa?
Jiya kun san irin ruwan wutan da aka yi wa Tel Aviv? Jiya kun san irin ruwan wutan da aka yi wa Haifa? Jiya kun san irin ruwan wutar da aka yi wa garuruwan nan guda biyu? Tun da Jamhuriyar Musulunci take zuba musu wuta, ba su taɓa ɗaukan jirage masu saukan angulu suna ceto mutane daga cikin ƙuraguzai ba sai jiya. Ba su taɓa ɗaukan jirage helicopter ba suna kashe wuta sai jiya. Jiya, a daren jiya kaɗai, dakarun Mai Nasara sun harba musu missile sama da ƙwaya 400, kuma ko ina ya je. Ga kuma fafata wuta da suka dinga yi. Da ina da dakarun Mai Nasara, tun da aka yi musu wannan abun suka ce za su rama. To wallahi gashi nan jiya sun yi. Jiya sai da ta kai ta kawo ƙasar mamaya tana ɗaukan jirage marasa matuƙa, tana bi tana zaƙulo mutane a cikin gine-gine, tana bi tana kashe wuta, tana bi yanda kuka san Tel Aviv ta ko ta ina, yanda kuka san rariya haka Tel Aviv ta koma. Wuta ce ta ko ta ina, wuta ce ta ko ta ina, suka rasa yadda za su yi. Ku duba ga irin har-haren da Iran ta dinga yi musu a yan kwanakin bayan nan, amma ba su taba ɗauka ba a taba kai fagen da jirage masu saukan angulu za su dinga yawo suna zakulo mutane ko kuma suna kashe wuta ba. Ba a kai wannan fagen ba sai hare-haren da dakarun Mai Nasara suka yi musu a jiya, sai hare-haren da muggayen hare-haren da dakarun Mai Nasara suka yi musu jiya. Na rantse da girman Allah, dakarun Mai Nasara jiya sun nuna a ƙasar Yahudu sun kai, sun nuna a ƙasar Yahudu, a ƙasar mamaya, cewa su ma sun isa, kuma sun nuna musu cewa idan kuka yi mana kankara, wallahi sai mun muku na itace. Wallahi jiya sun musu irin na itace, kai ba na itace ba ma, wallahi jiya na ƙarfe suka yi musu. Jiya na ƙarfe suka yi musu. Jiya zunzurutun ba dan ƙasar mamaya tana ɓoye gawawwakinta ko kuma wanda aka kashe mata ba, wallahi idan ta fito ta faɗa abin da aka yi mata jiya, idan ba su zo kan kan da abin da suka yi wa 'yan Labanan ba, to wata ma za su gota su. Jiya haukacewa suka yi, ta ƙasar ragargaza suke yi, ta saman ragargaza suke yi, ta ko ta ina sai da suka bi suka musu kan mai uwa da wabi, jini da jini, yaro da yaro, mace da mace, ɗa da ɗa, gida da gida, beni da beni. Abin da suka yi musu kenan. Kun rusa mana beni, mun rusa muku beni. Kun kashe mana yara, mun kashe muku yara. Kun kashe mana mata, mun kashe muku mata. Kun sa mu gudun hijira, mun ma mun sa ku gudun hijira. Ba a taɓa yi wa ƙasar mamaya irin wannan cin mutuncin na jiya ba. Kuma sun ce fa suna nan kan ba maganar sasanci, ba maganar sulhu. Sun ce ko Jamhuriyar Musulunci za ta yi sulhu da su, to fa su ba sulhu tsakanin su, a ci gaba da kashi kawai. Ubangiji Allah ya ɗauka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya.
To masu saurare, kamar yadda kuka saurara, wannan kenan daga bakin Alisuwaga cikin abubuwan da ke faruwa a Gabas ta Tsakiya, wanda babban jigon batun dai wannan batu ne na tattaunawa da wato ake kan yi domin kawo tsagaita wutar nan kuma ya tabbata cikin ruwan sanyi, inda babu shakka dai abubuwa da dama sun wakana cikin wannan yaƙi tsakanin ƙasar nan ta Iran da kuma ƙasar Amurka, wanda wannan al'amari ana kallonsa da cewar iya yanzu ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta yi nasara saboda yadda abubuwan ke wakana. Wannan tattaunawa dai a yanzu a Islamabad a wato Pakistan tana ci gaba da wato tattaunawa, tana ci gaba da ɗaukar hankali da kuma gudana, wanda Iran ta ba da sharaɗa 12 kuma ta ƙara guda biyu, wanda a yanzu an cimma guda biyu na dakatar da Isra'ila kaiwa wato ƙasar can ta Labanan hari da kuma wato turo waɗanda suke manya domin tattaunawa, inda a yanzu za a cimma yarjejeniyoyin domin tattaunawar ta gama wakana yadda ake buƙata. A yanzu dai ana jira a ga wato tattaunawa ta kammala, sannan kuma bayan tattaunawa idan ta kammala a ga wato tabbacin wato kowane ɓangare ya aminta da abin da aka tattaunawa kuma ya karɓa, domin bayan an gama tattaunawa sai kowane ɓangare ya amince, sannan kuma zai tabbata yadda ake da buƙata. Domin kamar yadda muka sani, tattaunawa tsakanin ƙasashen da suke fada sai idan an tattauna kowane ɓangare ya amince da abin da aka faɗa, domin idan aka zo da abin da yake na son rai, wani ɓangaren ba lallai ya amince da abin da aka zo da shi ba. Dole sai an kawo mai abin da yake daidai da yadda ba zai cutu ba ko ba zai ƙwaru ba ko daidai da ra'ayinsa. Wanda ko da mun sani idan za a yi tattauna ba lallai ra'ayi ya zo daidai da yadda mutum yake so ba, amma idan aka kawo mai abin da yake kusa da bukatunsa, to sai mutum ya karɓa. To masu saurare, me za ku ce kan wannan batun tattaunawa?